Alaikum, suna na Fuadu Omar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Za mu have wani quick discussion. Wasu wai sun samu wani break cikin networking su. Muna muku sallama duk inda kuke sauraron mu a wannan lokaci on Kibla FM. Suna na Fuadu Omar. Sheikh Dr. Ahmed Abubakar Gumi da na wani babban malami daga Nigeria wanda ya kan shi Sheikh Abubakar Gumi. Dan shi Sheikh Ahmed daga Kaduna babban malami ne, kuma malamin Ahlus Sunna wal Jama'a ne, Izala, ko da yake shi bai so irin wannan taxin nan, amma Ahlus Sunna ne. To, wasu kuma sun ce wai Shi'a ne, ƙarƙashin green grass ya ɓoye ne ta kasa, amma wai Shi'a ne. To recently ya tafi daga Iran, an mishi, an ba shi wani invitation inda Iran, ƙasar Iran ta kira manya-manyan malamai su zo su tattaru su yi tattaunawa wasu issues da yake ya gano musulunci. To Sheikh Ahmed Abubakar Gumi yana cikin waɗanda suka tafi wannan zaman. Ana gan bidiyon shi na fitowa na wannan zaman, shi aka yada aka ce wai ya zama Shi'a. To me yasa? Wai ya je yana yaban Iran, ya yabi Iran. To cikin yabon da yake musu nan, wasu yabon ya yi yawa ƙwarai. Matsayin shi na Ahlus Sunna wal Jama'a ya kamata ya keep abin nan brief, amma wai shi ya shiga ya ta yabon Iran, yana ta yabon su, wai Shiyanci kenan. Za mu ji bakin Dr. Ahmed, mu ji me ya faɗi, da ni da kai mu ji, mu zama alkalai, mu auna shin abin da ya fada game da Iran ya mai da shi Shi'a, kuma ya dace faɗi haka nan ko bai dace ba. A ruwa muna wannan fa yanzu nan mu ji bakin Dr. Ahmed kaɗan cikin maganin shi.
Shugabannin ba su ɗauki malamai wani abu ba, amma can ƙasan Iran sun ɗauki malamai da daraja. Duk wanda ke zuwa Saudi Arabia ko ya je Egypt ko ya je wani ƙasashen Larabawa, yana miƙa passport ɗin shi, yana da rawani a kan shi da wani abu, sai ya ga wani abu na me na wulaƙanci, ko ba haka ba? Da masu Iran da yake suna girmama, dan malamai ne ke mulki, malamai ke me mulki. Da ka je malami da gemun ka da abun nan ɗinka, girmama ka suke yi domin da
To wannan maganan ga shine abin da Sheikh Dr. Ahmed Abubakar Gumi, malamin Ahlus Sunna wal Jama'a, ya faɗi game da Iran bayan ya dawo from Iran da ya je visit, ya dawo yake wannan maganan. Shi aka ce wannan ya mai da shi Shi'a, ana yadawa wai Shi'a ne yanzu. Cikin hujjojin nan shine wannan maganan ga da ya yi. To amma da na zauna na yi tunanin maganan da ya faɗin ga, wasu ke ta mai Kibla FM, ya me kuka gani? Sai na ce Sheikh Gumi, Dr. Ahmed, wato ya nuna aikin waliyai cikin maganan da ya yi nan. Cikin maganan da ya yi game da Iran, ya nuna kaman akwai tsoron Allah tare da shi. Abin da sa na faɗi haka nan, addininmu ya ce kaka kasance ko kaka zama butulu. Wani ya baka good treatment, wani ya girmama ka, wani ya nuna maka kaman kana da kima, amma sai ka turn around ka disrespect mi shi, ka nuna kaman kai butulu ne. Shi addininmu ya hana. Shi kuma ya yi abin da addininmu ya ce wato ka yi. Bi mana in aka yi maka abin da ya dace, abin mai kyau, ka show gratefulness, ka gode ma mai shin, sannan ka gode ma Allah. An ka duba maganan ga da Sheikh Gumi ya yi, ba yana yaban wato akidan Irani ba ne, ko wani karatunsu ko wani jayayyan da suke da shi ba. Yana yaban yanda suke treat mutane. Ya ce suna karɓan mutane with respect. Ya ce kasan shi Nigeria ba doki malamai komai ba.
Ba ba su wannan respect. Ya ce wasu wurare kamar Egypt, kamar Saudi Arabia, yana zuwa wannan wuraren duka. Ya ce irin respecting da aka bashi daga Iran daban ne. Ya appreciate, ya appreciate. To wasu na gan kamar me yasa matsayin shi na Ahlu Sunna wal Jama'a, ya san akwai saɓani na akida, ya sani sarai. Tunanin wasu kenan, suna gan Sheikh Gumi ya san akwai sabanin akida tsakanin Iran da kuma yan Ahlu Sunna wal Jama'a, amma shi ya zo kuma yana yaban mutanen Iran. Abin da ya sa wasu suka yi hushi da Sheikh Gumi kenan, suna gan kamar ko da an je an bashi wannan treatment can, ya ɓoye kar ya faɗi. Shi kuma na gan kamar a'a, abin da ya je shaida daga Iran ya burge shi, yanda suka nuna mishi respect, suke karɓan baki, shi ya praising su. Amma wasu kuma suna yin kamar no, matsayin shi na malamin Ahli Sunna bai kamata ya faɗi wannan ba. To musulmi kenan yake yaban wasu musulmai, shi aka ce bai dace ba. To amma in da mu duba ma cikin tarihi, ai Sheikh Gumi yana gaskiya, maganan da yi nan ya nuna shi adili ne. An mun tuna Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka fitine shi da mutanen shi musulmai daga Makka, ya tura wasu musulman da yawa sun je Abyssinia. Da suka je Abyssinia, sun je wuri wani sarki. Sarkin nan ba musulmi ba ne, shi fau ba musulmi ba ne, amma adilin sarki ya karɓe su, ya musu bakwanci mai kyau, suka ci suka sha, ya ba su wurin kwana mai kyau. Yau da ni da kai, ya muka yi muka gane kaman sarkin nan mutumin kirki ne kuma ya yi karɓan baki, ko da yake ba musulmi ba ne, ba mu yadda da yanda ya fahimci addini ba, amma ya muka yi muka gane kamar haka ya yi? Wa'annan sahaban nan su suka dawo gidansu, suka dawo Madina, suka zo suka gama manzan Allah yanda aka tarbe su, yanda wannan sarkin ya yi musu da suka tafi Abyssinia. Yanda aka yi kenan har tarihi ya kai gani da kai. Ashe ya nuna cewa kaman in za ka yabe wani, ba wai domin kana da bambanci na akida ko addini da mai shi, she kai ma mai shi karya, ka ɓoye alkhairin da ya yi maka, ka ɓoye girmama wanda ya yi maka, ka ɓoye ladabin da ya nuna maka, wai domin kana da shi kuna da saɓani. Inda an yi haka nan ne, inda wannan sabon sun biri wannan fahimta ne, da ni da kai yau ba mu san irin alkhairin da wannan sarkin ya yi ba, ba mu sani ba. Ta Sheikh Ahmed Gumi shi ya zo ya yi irin wannan aiki, wannan aikin da yake manzan Allah, sunan manzan Allah ne sabon su yi, irin shi ya zo ya yi game da Iran ga. Ya faɗi gaskiya, ya appreciate yadda suka tarbe shi da sauran baki. Ah, gaskiya mutumin ga Sheikh Gumi yana faɗin gaskiya kuma yana da tsoron Allah. Wani shayi nan yana da tsoron Allah, wasu kuma na nan ba su da tsoron Allah. Sun wato suna son ya zama makaryaci, ya blind kanshi. Wannan ya nuna ma mutane yanda wasu musulmanmu ke zama da sauran 'yan wayensu musulmai. Saboda wani saɓani tsakanin kai da shi, kana so kai mishi tun alkhairin da za ka yi duniyan ga, bai yayi faɗi ma mutane kaman kayi, bai ya yabe ka kaman kayi alkhairin nan, bai yi. Domin na gan kaman in ya ce Fuad Umar ya yi alkhairi, a ya wato bai son Fuad Umar, ya kamata ko da ya mishi alkhairi ta kasa ya ɓoye, kar ya bari a san kaman Fuad Umar yana mishi alkhairi, kar ya bari a san kaman kayi. Das wasu zaman su kenan da ya kika to kowane abu da zai faɗi da wasu za su gan kaman kai kana alkhairi ko kayi alkhairi, ba zai faɗi ba. To irin wannan abin nan Wasu suka sa cikin sha'anin rayuwarsu suka kai yau. In ka ji maganan ga da Sheikh Dr. Ahmed Gumi ya faɗi, magana ne na common sense, magana ne na adalci, magana ne na tsoron Allah, magana ne na lada. Ya kwashe lada da yawa. Abin da ya yin ga ya faɗi shirin shi sahabai suka yi da suka fito Abyssinia, suka gama manzan Allah kamar kai sarkin Abyssinian ya yi karɓan baki, ya karɓe su bakonci mai kyau, sun ci mai kyau, wurin kwanciya mai kyau, duka abin da ya musu ya musu na ya kamata. Suka gama manzo Allah game da sarkin nan daga Ethiopia, Abyssinia. Amma wannan sabon nan da sarki na su ba ɗaya ba ne, amma ba su yi mishi kariya ba. Kuma da suka zo suka faɗi kirkin da sarkin ya yi musu, wani ya ce sahaban da sun zama yan ahlul kitab kenan, sun zama Christians. Wani ya faɗi, a ba faɗi haka ba, an appreciate abin da sarkin ya yi. To she nan gashi nan Sheikh Ahmed Gumi ya je Iran, ƙasar musulmai, ya je musulmai suka tarbe shi, wato bakonci mai kyau, suka show mishi respect. Ya zo ya faɗi shi aka ce ya zama Shi'a yanzu, akidan shi da su ɗaya ne, shi yasa yake yaban su. Haba mutanen ga, haba mutanen ga. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Aikin lada ne, ya samu lada. Wasu dai maybe ya ce wai, amma akwai wani magana guda da Sheikh Gumi yayi da bai rayu da shi ba ko kaɗan. Wani magana ne Sheikh Ahmed Gumi ya ce Iran abin da yasa suke da ladabi, suke show respect, wa domin malamai ke mulki wannan kasan. Shi yasa ya kamata kuma daga Nigeria malamai su yi mulki, su kuma su shiga positions. Wurin nan ne na yi mamaki wannan maganar Sheikh Ahmed. Sheikh Ahmed professional ne, doctor ne fa, wanda ba ku sani ba, medical doctor ne kuma malami ne. To wani kamar irin shi in ya shiga government yana da wani role da zai play, yana da wani skills, wani contribution da zai provide. Amma kar ya duba kaman sauran maluma da yawan da suke wuri nan kuma su masu su shiga government su yi ba da wani contribution. 99% su ba wani contribution da za su bayar. Me za su bayar? Nothing. Domin aikin gwamnati ba aikin zage-zage kan mambari ba ne fa. Aikin mulkin kasa ba aikin yi ma mutane kage kan mambari ba ne fa. Ba aikin ka zo ka yi ma wani sharri kan mambari ba ne fa. Ba aiki ne da za ka zo ka tara almajirai ka ba su alewa su sha, ka zage wani a kabara maka bau. A'a, aiki ne da yake ana yin shi based on skills, ana kuma pursue results. Shi yasa wannan ɓangaren nan in ka je Iran inda Sheikh Ahmed ya tafi, da wuya ka ga wani malami ne kawai yana zaune wo. Mafi yawancinsu suna da trade, suna da trade, suna da skills, sun educate, suna da qualification. Shi yasa suke government, suke play both role. Ba irin shi ke Nigeria nan ba da Ghana da wasu wuraren ba, musamman Nigeria. Nigeria ne za ka ga wani kawai shi dai wai ya yi karatun allo, ya da ci Alkur'ani, yana ci cin dabino, yana cin alewa. Ire su nan in ka juya su cikin mulki ya maka kamar sini. Sa wannan wuri na ya kamata Sheikh Ahmed ya yi specific ga shayi. Ya kamata Sheikh Ahmed ya yi specific da wannan mutanen na gaskiya ba za su yi wannan aiki ba. Amma inda kaman suna zuwa karatu, su je su karbo karatu na wani majors da yake suna da wani Handy skills da zai build kasa. Yeah, da wannan ya dace. Amma zo karatu ga ce wai mutum kwarewanka duka shine ka sa kan mambar ka zage da wanka malami, ka mishi sharri, ka mishi kasafi, ka doko wanda yake baka san shi ko ina ba, baka taba gan shi ba, ka yada sharri da karya game da shi. Kai kana da abin da za ka yi ka build kasanka? Zero. Irin wannan mutane nan gaskiya, Dr. Ahmed, with all due respect, in aka sa su cikin mulki, tumbin giwan Africa ta kama wuta, ta kama wuta. Amma mu koma kan maganan da ya yi game da Iran. Kasar Iran nan, ni ban taba zuwa wurin ba, ban taba zuwa wurin ba, amma na taba gamo da wasu mutanen Iran, ordinary mutane cikin American ga, na gamu da wasu mutane ne da yake gaskiya karban bakinsu ya yi kama da abin da Dr. Ahmed ya faɗin nan. Ni experience na kenan. Suna da very, wato suna da polite, suna iya karban baki. Ko gidan mai shin ka zo, yana bar ka feel at home, ka ji kamar gidanka ne. Kai ba fawo, amma ka ya maka kamar gidanka ne, bai nuna maka wani bambanci. Na ga wasu su sa da na ji Sheikh Ahmed yana wannan maganan, immediately shi na ce kamar kai, maganan da yake faɗi wannan gaskiya ne. Ta ba wani abin da yake kamata yi wani mummunan tunani kan shi domin ya yi musu irin wannan shaida ba. Kan YouTube, in ka je kan YouTube, ka ga mutane da dama waɗanda yake sun je ziyarar Iran, ba Dr. Ahmed kawai ba, wasu ma ba musulmai ma ba ne sam, sun dai je wurin nan bakonci, aka karbe su bakonci. Da suka dawo, ku je ku ji kan YouTube abin da suke fadiwa game da bakoncin da aka yi musu daga Iran. Ba musulmai ba ne fa. Sai sa wa'annan mutanen waɗanda ba musulman ba da su ma suka je Iran, aka yi musu bakonci mai kyau, suka zo suka faɗi, su kuma me za ku kira su? Hello? Su ma sun zama Shiyawa kenan, ba musulma ba ne. Common sense. Shi yasa in dai ka ce Sheikh Dr. Ahmed Gumi ya je Iran, an mishi bakonci mai kyau, ya zo ya faɗi, shi yasa ka mai da shi Shiya, kana ta yada ya zama Shiya domin wannan. To wanga kuma ga sunan ba musulmai ba ne, sun je ziyaran, sun samu irin wannan experience nan, sun zo sun faɗi, su kuma me za ku kira su? Shiyawa ne, ba musulmai ba ne fa. Common sense. Shi yasa yana da kyau mutum kana yawan shan shayi, Balle cikin sanyi. A gani abin wani abu ne da yake ana dokan wani saɓani da rashin kin juna, shi ana neman inda za ka yi wani abu da zai zama inda za bi a yi maka wasu maganganu da ka ga dama a maka dai. Domin in ka ce wani Shi'a ne, kalmar ka ce Shi'a ne, and so what? Musulmi ne, bai kare ba. Wanda kai wasu dai mutane, in ka ce wani Shi'a ne, musulmi ne fawo. In ka ce wani Izala ne, shi ma musulmi ne fawo. To yanzu ni independent, me yasa za ka ce wani Shi'a ne ko wani Izala ne, shi zama da bishi maki? Hakan ba zan yi ba, domin tagin da ka ba su nan duka, at the end of the day musulmai ne. Inda magana yake duka kenan. At the end of the day na mai shi musulmi ne. Shi yasa yanzu ka ce wani Shi'a ne, wani Izala ne, wani Tijaniya ne, wani Kadiriya ne, da na ji duka cance maka dukkansu mutane na ne. Don me? Domin musulmai ne. Hello? Wannan ma ba musulmi ba, ka ce wani Christian ne, ba makiyi na ba ne. In ka ce wani ba Yahudi ne, ba makiyi na ba ne, domin ba aya ɗaya ko hadisi ɗaya da ya ce ma mu musulmai makiyanmu ne, ka yi zauna ka ta kiyayya da su, babu. Barantana musulmi, Ka ce wani Shiya ne, wani Tijaniya ne, wani Kadiriya ne, wani Izala ne, shi ka expect da na ji shi soma zaman kiyayya da wannan mutane, kamar wato ban da aiki yi. Da yawan da suke irin wannan lifestyle nan ba su da aikin yi. Irin wannan an yanko maganar mutum, a yi magana kai abinan a kulla, abinan a kulla, shi ne cin su da shan su, shi kawai duka kenan. Amma in ka zauna kai tunani, kai apply common sense, ka gan kaman maganan da Dr. Ahmed Gumi ya yi magana ne da yake mai kyau, magana ne na adilai. Ya nuna kamar shi ba butulu ba ne, kuma yana kishi abin da ya gan mai kyau daga Iranin, yana kishi ƙasar shi Nigeria a kasance ana yin wannan. Duka duka kenan. Ana batun shi ya fito mutane ga mun dawo baya, mun dawo mu zo mu yi more detailed tattaunawa. Amma kowa da ka ji maganan Dr. Ahmed ne faɗin ga, ka sani karara kaman magana ne na ya kwashi lada sosai. Hai, lada ya an rubuta mishi lada da yawa. Magana ni magana ya burge ni. Da yake mu adilai independent, muna sakiya mu auna magana, mu doke shi in gaskiya ne, ba wai ka dai bari ka yanke wani guntu ka yada ka ce. Yau Dr. Ahmed Gumi in yana so ya zama mutumin Shi'a, kai ka isa ka hana shi? Ba ka isa ba. Cikin Najeriya akwai mutanen Shi'a da yawa, millions. Kaya ka hana kowa dukansu yi? To menene yasa shi zai ɓoye maka in ya decide? Kaiwa bai ni da yawan nabi, amma akidan shi yana da shi, amma wannan kuma bai hana shi ya fada gaskiya, ya nuna godiya duk lokacin da ake ai mishi alhairi. To wannan mutumin kirki kenan. Suna na Fuad Umar. Ba da jimawa mun dawo mu zo mu yi more detailed presentation. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Na ce muku salam.